Ya ɗauki kuɗaɗe ya bani, ya ce in sayo awaki in ci gaba da kiwo. Kuma haka nake yi. Ya kuma dawo ya kama min hayar gu, yake biyan kuɗin hayar duk shekara, sannan yake biyan kuɗin mai gadi, sannan duk wata zai bani kuɗin da zan siyo abincin in basu. Har aka kai lokacin da na zama haka, yanzu ni nake biyan mai gadi, ni nake biyan ma'aikata, kuma ni nake sayo dabbobin. Sunana Saidi Sidi Sharif Muntaka, kuma ni ne sarkin sharifai na jihar Jigawa. Wannan dai shine sunana kuma shine. To alhamdulillahi, ni dai iya tasowa ta ina ƙarami na taso a gidanmu na ga buzaye da bugaje suna zuwa gidanmu, mai gidanmu shi ke saukar da su, su ajiye raƙumansu da shanunsu da awaki, su kafa tenti, suna shan irin shayin nan na buzaye haka. Tun ina ƙarami haka na ga ana yi, to kuma sai na tashi ina shiga cikinsu kuma ina sha'awar su. To sai sha'awar kiwon ni ma ya shiga cikin zuciyata tun ina ɗan ƙarami na gaskiya. Wannan shine abu na farko. Kuma da na tashi na zama ina so ina yi, da kaji nake kiwo na gida, kuma daga baya da zamani ya zo ake yin irin wannan na broilers ɗin nan nake yi. To gaskiya da daɗewa ba zan iya tuna shekarun ba, lokacin da kaji suka yi ta asara ɗin nan, sai na haƙura, sai na koma kiwon waɗannan ɗin. Dama suna raina, ina yi a lokacin a cikin gidana ina yin ɗaya biyu ɗaya biyu, kuma sai na samu ƙarfin gwiwar yi da yawa. Gaskiya ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah, ni ba zan kama suna ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma har a yanzu ina tare da shi kuma ina mu'amala da shi 100%. Yana ɗaya daga cikin wanda ya sake ƙarfafa mun gwiwa a wancan lokacin, ne maka maganar kamar shekara 16, 17. Ya ɗauki kuɗaɗe ya bani, ya ce in sayo awaki in ci gaba da kiwo, kuma haka nake yi. Ya kuma dawo ya kama min hayar gu, yake biyan kuɗin hayar duk shekara, sannan yake biyan kuɗin mai gadi, sannan duk wata zai bani kuɗin da zan siyo abincin in basu. Har aka kai lokacin da na zama haka, yanzu ni nake biyan mai gadi, ni nake biyan ma'aikata, kuma ni nake sayo dabbobin. Kuma in yana ba wa babanmu rago, saboda haka zai ce a ɗauka a kai, kuma zai ban kuɗin. Sannan kuma in wani abu ya tashi na sadaka haka, yakan sa a karɓa a bayar a bani kuɗin. Sannan kuma in ya sa ni aiki, nakan ɗauki ragon in sayar ko dabbobin in sayar in yi masa aikin, kuma daga baya zai bada kuɗin. Har akwai wasu limamai ma da yake bawa abinci, bai sani ba, amma a bara sai da na ɗebi raguna guda 5 duka limaman nan na basu, na ce in ji shi. Allah ya sani bai sani ba, na yi ne don jin daɗi in saka masa da alkhairi. Wannan shine gaskiyar magana. Ya ƙarfafe ni sosai kuma ina jin daɗin wannan kiwon ne gaskiya. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda in zai yi abu na addini yana tambaya ta. Ka yi kyauta daman a hagun ɗinka bata gani ba. Abubuwa da yawa da yake yi baya so a ce shi ya yi. Haka ni ba zan faɗi sunansa ba, amma in ya ji ya san shi ne. Kuma ni mutane da yawa ma haka ya kamata ku zama. Ai ka yi abin da ba sai an faɗi sunanka ba, bai yi dan a faɗa ba. Wannan dan ma dai ku 'yan jarida ne an tambaye ni saboda na faɗi haka, amma ni ba zan iya kama sunansa ba. Allah ya sani, kuma da wannan bidiyon zai gan shi ya ji, shi ma ya san shi ne. Ni a har kullum a cikin nasara nake. Abin da ya sa ce kullum a cikin nasara nake, abin da ina ƙarami ɗan shekara 3 na taso ina so kuma nake yi tun ina kiwon akuya 1, 2, 3. Yanzu idan ka duba gidan gonan nan, ka ga shanu har da raƙuma nawa ne, ba na wani bane. Ga raguna nan gurin, nan ga tumaki, ga awaki, har da birrai ga sunan nawa ne. Kaga nasara nake yi. Nasara ta biyu, yaran da nake da su, almajirai na da 'ya'yana, su ma suna sha'awa suna yi. Nasara ce. Har a cikin ɗan da na haifa wani yake jin bari ya zama likitan dabbobi, a yanzu haka yana makarantar, kuma da wannan abin nake iya biya masa kuɗin wannan makarantar. Nasara ce. To da haka sannan kuma maƙwabta in an musu haihuwa sukan zo su sayi dabba a gona, ko da basu bani kuɗin ba daga baya su bani. Haka wanda za su yi layya sukan zo har in ba su Su yi watanda, in an samu a bani, in ba a bani ba kuma na san za a bani, babu ce. Saboda haka wannan nasara ce. Sannan ni ma ina ɗauka in yi amfani da shi, wannan nasara ce. Sannan wancan bawan Allah da na ambata ina iya sa ni in yi abu kai tsaye bana tantama, nasara ce. Ni a gona fa babu ƙalubale. Ƙalubale in dai ka sa tasadiki da ikilasi a cikin kowane al'amari ne zaka samu nasara. Ka yarda da Allah, kar ka ha'inci, kar ka kalli na sama, kalli ƙasanka. Nasara ta gama samuwa. Na gaya maka ta inda na fara kuma na kawo haka. Ina samun irin wannan, amma ni duk abin da na samu farko sai in tuna ina da uwa ko ɗa ko ɗan uwa ya faɗi ya mutu. To dan dabba ta mutu ba zan ƙalubalanci kaina ba, kuma ba zan ce rashin nasara ba ne. Lokacin da na samu alheri waye ya san na samu? To kuma shikenan dan na rasa sai in fito in ce na rasa? A'a. Wannan shine gaskiyar magana. Abinci da kai magana, ni mutumin ƙauye ne. Ina noma, iyayena suna noma, ƴan uwana suna noma. Nakan je lokacin damuna in sayi abinci a lokacin ya fi arha da wanda na ɗan noma, shi nake tarawa, kuma sai in ci gaba da waɗanda muke aiki da su muke biyan su, sai mu ci gaba da ba su ciyawa in damuna ta faɗi. In rani sai mu ringa ɗebo wancan ɗin muna ba su. Abin da ba mu da sai mu nema mu saya, kaman ƙaiƙayi, kaman dusa. Kaga yanzu dusa ta yi tsada, 17,000, 18,000, 17,500 muke saya. Wannan ta animal care irin wannan buhun da ka gani shine muke sayan ta 12, 12,500. Mu zo mu saya mu haɗa mu wannan ɗinsu mu ba su. Idan kuɗi ya yanke mun, ɗauka nake a ciki in kai kasuwa in sayar, in siyo abinci in ci gaba da ciyar da su, har ni ma in ci a cikin gidana da iyalaina. Sannan in sun yi rashin lafiya, ina da waɗanda nake zuwa tun tun fil azal in gaya musu za mu zo mu duba, in ba su ɗan abin da ba a rasa ba. Ba yanzu da yaro na ya ce ya shiga sabgar ba. Sannan kuma wancan labari da na baka na baya na Fulani ko buzaye ko Laraba da suke zuwa gidanmu, akwai kawai dai ba mu da abin da ake cewa laboratory, amma ni na san itatuwa da tsirrai da nake haɗa in ba dabbobin nan da kake gani, in yi musu deworming, in ba su multivitamin, in ba su vitamin A da vitamin C da vitamin D ɗin da ake badawa. Ni duk na san su a tsirrai kuma ina ba su, kuma alhamdulillah ko ciwo dabba ta ji, yanzu akwai wata tunkiya ga ta can, kai kawo ta, ni ne treatment ɗinta, ba ta da lafiya, amma ni na kwankwatsa ganye na sa mata ta yi abin ruwa ya abin nan ɗinta a nan, ka ganta wannan ruwa ya miƙo min ita, ruwa ya taran mata a nan wurin, ka gani nan, ni ne na aske nan, ka gani na aske, na kankare, na tsaga, na matse ruwan, na daka itatuwa, na manna mata ta warke. Nan kafar ta ma da akwai, nan ma gashi yanzu ga ta nan tana tafiya. Ni gaskiya ina kira da gwamnati da masu hannu da shuni irin wannan bawan Allah su taimaki al'umma a irin sana'o'in da suka ga za su iya yi. Ba sai gwamnati ta baka ba. Dan ni yanzu kaga in har an samu iri-irin waɗannan mutanen, ai za ka samu abincin da za ka ci. Ina fata an fahimce ni. Gwamnati ta taimaka, kana da sana'a ta taimake ka da sana'arka. Mai maƙocinka ko mai kuɗi yana da abu, ya ga kana abu ya ƙarfafa gwiwanka, ba ya sare maka gwiwa ba. In masu saye sun saya kuma su kawo maka kuɗin, sai ka je ka sake suwa. Kawai dai wasu in sun saya ba sa iya baka kuɗin, kaga ba a yi dan ka ci gaba ba ko kuma wani in an bashi zai sa son zuciya, an baka maimakon ka yi abin da ya kamata ka yi sai ka kashe kuɗin, sai ka ƙi, sai ka je ka nema a gurin wani, haka haka nan, ko ba haka ba ne ba? Wannan shine gaskiya kiran da nake yi da matasanmu su tsaya su nemi sana'a, su tsaya da kansu. Akwai sana'o'i da yawa wallahi, ba sai ka yi karatun, ba sai ka yi menene aikin gwamnati ko aikin kamfani ba, kai ma kamfani ne. Yanzu ƙoƙarin da nake, Allah ya hore min damar da nan kaga fili ne a sayar in samu wadata, Allah ya bani in saya, in ƙara, in sa injin niƙa kara da waye da ake, dan na je duk an yi min bita an nuna min zan niƙa kara, zan niƙa kwali, zan haɗa in ba wa dabbobina, inda zan ajiye su in sa in yi bohol in ringa ba su ruwa, ba sai na siyo ruwa daga waje ba, tunda yanzu kaga ana wahalar ruwa, kai ka sani, sai mun nemo ruwa. Kuma kullum wannan suna shan 25 liter ɗin nan daga faɗuwar rana, daga fitowar rana zuwa faɗuwarsa, muna aje 25 liter guda 30 a gidan nan, amma sai ta ƙare.